أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, wani ɗan takaitaccen bayani nake da shi ko nasiha, amma tsaya in kira Malam Anwar, ina zuwa, afuwan da Allah. Da shi da Idris Ilyasu Idris kafin in yi wannan nasihar. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Anwar. Ya gida, ya ibada, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ina live ne a yanzu haka. Malam Anwar, na ga wani posting na wani bidiyo da aka yi a peji.
Na'am.
Aramma yana kawo dakta gulman wani wai ɗan luwaɗi.
Eh, gaskiya ne, eh, na gani ni ma.
A ba kai ba?
A ba ni ne ba, wallahi ba ni ne ba. Kasan ne na rubuta sunana a kasa. Ba ni ne ba.
Okay. Akwai ko to tsaya mu gani. Ko za ka iya adding ɗin Idris Ilyasu Idris, suwaye admin a cikin pejin?
Okay, bari duba ga.
Ina Usman?
Wala Allah su Mustafa suka yi ko. Sai shi ce wanda ya duka ya rubuta sunan shi kasa. Saboda shi kamar Dr. Idris haka yana rubuta sunan shi a kasa. Ban san wanda ya ban san na gani wallahi da na gani bai kai minti 10 ba.
To har yanzu yana nan?
Eh, bari duba ga.
To in yana nan da Allah share shi, share shi in yana nan.
Ta ba da masha.
Eh, zan ma wannan kuma irin wannan hanyar bai kamata mu ringa bi ba.
Eh, gaskiya ne.
Eh, duk da cewa irin hanyar dakta ce, to amma bai kamata ba in muka san cewa hanya ta saba karatu, to bai kamata mu ringa bi ba gaskiya.
Bai kamata ba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, wannan abin da yayi bai shafi abin karatu ko abin wannan ba.
Abin da muke karantawa, eh, gaskiya ne.
Yawwa. Shi yasa wato kada ko a ga cewa ko yana turo wa'insu ko suna irin wa'annan abebaɗan kuma mu mu biye musu, kaga.
Mun ma muna biye musu, gaskiya ne.
Yawwa, kaga mu
Matasa abin sa suka yi wannan abu a fahimta, ina ganin suna ganin abin da wayancan suke yi, to kawai biye musu irin abin da suke yi, mu ma mu zo muna irin nasu, don muna gaya musu kamar wannan tabi'a ne na yan bid'a suka ɗauko su sa cikin ahlus sunna. Da haka bai kata cin ma muna biye musu ba.
Yawwa, gaskiya ne, saboda kaga mu masu hankali manya ma suna bibiyar pejin mu.
Gaskiya ne.
Eh, to kaga kamata yi mutum da hankalinsa da nutsuwarsa ya san abin da yake yana bin pejin mu, kuma mu ringa sa wani abu kamar na shirme, kaga bai kamata ba. Kuma shawara ta, duk dai da yake kai karan kanka ka san na yi ma bayani da ban so ma, dan na ga kana kamar raddi wai kake wa ko in su kome da wato.
Su almajiran ne guda gudan nake wannan magana.
To amma
ba sa kawo su, ba su zuwa su tattauna abin cikin ilimi, shi dai abin nan, shi dai kasafi.
To ina ganin Malam Anwar, su ma in dai ba ko mutum za a tattaro shi a dawo da shi kan topic ba, ina ganin da an daina biye musu ko an zo ana cewa zagin da suke ko ba daidai ba ne ko wannan, da an rabu da su su ma. Idan mutum yana
Ai in ka lura magana nake ga musu kenan, akwai mukan maudu'in da ake yi shine wanda al'umma su san su fahimci. Eh, abin da yake ba musu kenan, amma zage-zagen da ba shine ba, wannan tabi'a yan bid'a ne. Ko wayannan ɗaliban dokta, Allah muku baiwan addini, Allah muku baiwan ilimi. Abinda Malam Kano ke faɗi game da Dr. Idris, ku zo ku buɗe littafi ku kuskurantar da shi ko ku tabbatar da maganar shi.
Ina ganin Malam Anwar, duk da haka gurin zage-zagen ma a daina zuwa ana cewa sun yi zage-zage, saboda kaga wato suna yi ne daman dan saƙo ya zo mana. Ka gani bana bi, wallahi in sun yi zage-zage ni ban ji ba, bana bibiya. Ni dai kawai da na san dakta dai a ƙarƙashinsa, ni dai na san babu wani ɗa, kuma ba alfahari nake ba, da ya isa ya zo ya tattauna matsalar da na tattauna, shi ma na san zagi zai yi. To shi yasa kaga in wani ma yana da wani magana ta yi, to ka kamata yi lokacin da ake ana sa number waya. Da haka shi ma a shawara.
In dai ba wannan ba, da an bu duk an rabu da duk wani wanda zai zo ya yi surutu, mu dai mu ci gaba da abin da muke yi. In ma mutum ya zo, kada a ce masa ko kayi zagi ko kai kaza ko a'a. Ai yayi zagin ne saboda saƙon ya zo cewa yayi zagi. To ni kaga yanzu in banda ina ganin kuma kuna nunawa a nan cewa gashi ana zagi, wallahi ni bana sauraro wallahi, kuma bana bibiya, idan na san ba wanda zai iya ban amsa. Eh, shi yasa da an daina biyewa ma wannan. In dai ba wai ko kuna ganin cewa ko mutum yayi abu ba ne na karatu ya fake. Ka fahimta?
Na'am.
Wa kaga akwai kila wanda zai iya fitowa kamar ya nuna kamar karatu yake ba zagi ba, amma ya sauka daga kan maudu'i. To wannan yana da kyau kila a zo a haska wa al'umma, a nuna cewa to ga inda ake. Eh, dan haka dawo kai magana a wajen, to wannan babu laifi. Amma da Allah duk wanda ko yayi zagi ko me, ina ganin da an daina zuwa nan ma ana bashi amsa.
Insha Allah, insha Allah.
Yawwa, sannan kuma da Allah saƙo ne da Allah, duk waɗanda suke admin, da Allah ka bibiye su, ka gaya musu da Allah irin wannan posting ɗin nan da aka yi yau da safe cewa ga aramma yana kawo dakta gulma, wani ɗan luwatsi ne, wannan ba shi da buƙatar mu a sa'a, duk da cewa kana ji.
Gaskiya ba su da buƙata.
Eh, duk da cewa irin halayyar dakta ne, to bai kamata mu wannan, saboda kaga wannan tattaunawar da suke ko gulman da ake kawo dakta ya fi abin da wannan yaron ya yaɗa fa na hoto har a wajen Allah.
Ya fi mana dole na.
Yawa, to kaga su a komai tattaunawa su za su, to kaga mu bai kamata mu ringa tattaunawa a komai ba. Ka fahimce ni? Yawwa, mu kawai a karatu aka san mu, a kawai a ci gaba da sanin mu a karatu. Abin da yake da alaka da ilimi, to mu tsaya mu bayyana wa al'umma don su gane. Abin da yake alaka da kusanci ko zage-zage ko hayaniya, to bai kamata mu ma a ringa kallon mu a ciki ba. Allah ya saka da alkhairi. Amma da Allah duk a bibiye su, duk a bibiye su da Allah. In aka samu wani ya ce shi yayi, da Allah a gaya masa kai ya ƙara. In ma mutum ba shi ya ba, ka gaya masa to an yi posting na kaza, dan haka da Allah a daina irin wannan posting din. Ka fahimce ni? Yawa, to Allah ya saka ma da alkhairi, amin. To ƴan uwa, kamar yanda kuka ji, wato na tashi da safe haka na ga wani posting da aka yi cewa ga dakta a zaune, ga aramma, kuma sai aka yi rashin sa'a, sai aka yi rashin. Okay, na ga Malam Anwar ko ya samu. Assalamu alaikum, Malam Anwar, wa ka ƙara kira ko? Na'am, ina jin ka.
Eh, na ce batun wannan dattijo nan da ya turo maka da audio na batun tabarmin masallaci.
Eh.
Eh, da ka je ka gani mu gani ko?
Eh, ba matsala.
Abin da Allah zai yi.
Eh, ba matsala, za a yi, Malam Anwar.
Ba ka da nisa tunda ƙofar wai bai ne, ba ka da nisa da wuri.
Eh, ba matsala, za ni asibiti dama. In naje, insha Allah zan biya, sai in gani duk yanda ake Kuma
ciki. don na riga na fara program kai.
Okay, ba matsala. Kuma
na ga musu bayin Allah, insha Allah ina jin.
Kuma Malam Anwar, kana ji?
Na'am.
Daidai nan, kada ko abin da ya faru jiya, kada ko abin da ya faru jiya ya sa ko mu gaza ko mu daina. Dukkanin wani taimako da muka san muna yi ta ɓangaren mu, yanzu ma muka fara. Babu ruwanmu da ko wani ko zai bayar sannan kuma ya zo ya ce ai shi ya fasa. In ma ya fasa, shi ma sai mu biya shi kuma mu ɗora daga inda nan muka tsaya. Kada mu ce a'a saboda wani yayi, saboda kaga ai ba dukkanin jama'a suka zamanto halayya su ɗaya ba. Akwai mutane na kirki waɗanda suke da ikhlasi, suke yi saboda Allah, suna nan da yawa. Kaga yanzu akwai waɗanda suke ta kira na ma ta ƙasa cewa wai wannan mai wannan littattafan nan, wai kuɗinsa ya ce a bashi su su biya. Ka fahimta? Akwai wanda sun kikkirawo ni. Ka fahimta? Akwai wanda sun kikkirawo ni wai Kuɗin yake da buƙata nawa ne, ko ya kai miliyan nawa, su za su turo da kuɗin a biya. To abin da nake ce musu, nake cewa na farko dai ni kuɗin bai taɓa shiga account ɗina ba ni. In ya turo, don yanzu inda za su tutse shi su ce ya nuna record na Yawwa, kaga wani yake tura wa can, kuma in ya tura wani baya biyowa ta account ɗina, sai kuma ya bi ta account ɗin mai siyar da littattafai.
Shi ba zai bai saba eh.
Eh, kaga yanzu shi karan kansa bai isa ya nuna record gashi kuɗi ya shiga cikin account ɗin Alkanawi ba. To shi yasa ai nace musu dan haka ba wai batun biya ba ne, ni kamar wakili ne. Kuma yanda nan nake nan faɗi, wato kamar in kun fahimci lamarin, ni na farko ba wai dan ni fa ya siya ba fa, ba wai ni ya sayo ba. Nan ku fahimta da kyau. Ba ni ya sayowa ba, ba ni ya sayowa ba. Dan kada wani ya ɗauka ko cewa wai wannan da ya ce ya fasa ba da wa'annan wai littattafan wa wai Alkanawi ai ya sewa. Ba ni ya sewa ba. Na Mala Anwar, zan ɗan yi kiranka, ina ɗan bayani ne dan yana da kyau jama'a su fahimta. Assalamu alaikum. Shikenan. Shikenan, zan ɗan yi wani bayani ne haka sai in sauka ni ma dan zan fita ne. Amma dai da daddare ko zuwa anjima muna da karatu insha Allah na daddaren nan. Saboda an samu matsala, to kaga ya kamata mu wannan. Yawwa. To kamar yadda ƴan uwa nake gaya muku, wato na farko shi wannan bawan Allah fa da yake tura kuɗi ake siyan littattafai dan a sa a labiri, na farko ba ta cikin account ɗina fa yake tura ba fa. Yawa, ku ji da kyau ku fahimta kuma. Kuɗin ba sa biyowa ta cikin account ɗina. Ba sa biyowa ta cikin account ɗina, ina maimaita dan yanzu in kuka titsiye shi ya nuna record na ya turo wa Alkanawi kuɗi, ba shi da shi. Yana turowa ne ta account ɗin wani a Ghana. Shi kuma wanda yake Ghana ya tura ta account ɗin mai sayar da littattafai, ba ya tura ta account ɗin Alkanawi ba. Shi yasa za ku ji jiya wannan da yake sai da littattafan, Malam Ibrahim Baba Baba, ya yi bayani. Ya ce kuɗin ma ta account ɗinsa suke shiga. To da haka ku fahimta da kyau, ba ta account ɗina suke biyowa ba. Shi karan kansa bai isa ya nuna record ya tura kuɗi cikin account ɗin Alkanawi ba, ba shi da shi. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, ku gane fa littattafan nan ba Alkanawi ya sayo ba fa. Ba Alkanawi ya sayo ba, waƙafi yayi. Waƙafi yayi. Kuma labiri ya ce a sa. Idan haka ba wai Alkanawi ne zai sa a gida ba. Shi yasa in kuka lura, hatta ajiye su da na yi, ban ajiye su a cikin gidana ba. Wani na bawa ya ajiye, kuma saboda yanayin mutuwa, sai da ne masa bayani na ce to waɗannan littattafan ga dalilin da ya sa aka siye su. Kaga in na mutu ba zai kai wa family ɗina ba, dalili kenan. To shi yasa ƴan uwa ku fahimci yanda abin ya gudana. Kuma alhamdulillahi an samu abu yanda yake. Kamar yadda na fahimta, wato ta dalili ne, ta hujjoji ne, ta karatu ne. Wato da dakta da ƙila ko irin su wannan shi wanda ya sai littattafan, wasu sun rasa yanda za su ta dalili, ta hujja, ta karatu. To sai aka biyo ta nan. Dan abin da ya fara da shi shine in tura masa hotunan littattafan. Yanda aka turo shi kenan yayi. Wato in tura hotunan littattafan. Wato kaga in ban tura ba kenan cin kuɗin nake yi. To kuma cikin ikon Allah sai Allah ya kimsa min, Allah ya tsara min. Ban sa account ɗina a cikin harkar ba. Sai na sa account ɗin wani daga Ghana, duk da cewa ni ma daga Ghana ina da account, amma ban yi amfani da shi ba. Sai na sa account ɗin wani. Sai kuma Allah ya kimsa min in an tura cikin account ɗin wancan, Shi kuma ba account ɗina yake turowa ba, sai yake turowa direct cikin account ɗin mai sai da littattafan. To ka kwata-kwata Alkanawi matsayin wakili ne. Wato da abin da suka so shine, tunda sun gaza ta karatu, to tsaya su biyo ta nan. Tunda dai ta karatu kuna ji babu wanda ya warware mas'ala guda ɗaya, kuma wallahi ba za a iya warwarewa ba ta karatu kenan. Shi yasa sai aka zo ta nan. Kuma cikin ikon Allah sai Allah ya tsara min abubuwa, sai kuma dai yanzu asirinsu ne dai ya tonu. Sun so su tona nawa, sai Allah ya tsare ni, sai Allah ya tona nasu, sai aka ga munin halayyarsu. To abin da yasa na waiwaya kenan. Da haka zan ci gaba da karatun wanda daman ni shi ni na iya, insha Allah kuma zan ci gaba da yi. Shine dan bayanin da nake so na yi kan wannan littattafan, kuma ina ƙara maimaitawa, kwana 3 na bashi ya turo a karɓa. Dutsen Tanshi za a kai ko ina za a kai, Allahu a'lam, amma dai kwana 3. Idan ya wuce kwana 3, kaga kwana 3 ranar Asabar kenan, in ya wuce kwana 3 ranar Lahadi, ranar Lahadi to zan je in rabar da wa'annan littattafan ko na labiri, an gane labiri, in ma labiri na yan bid'a ne, in na ga dama duk zan je in raba dan ahli sunna ya amfana da wannan ƙazantar. Ina ganin bai kamata ba. Zan bi labiri na yan bid'a a Kano in je in raba, kuma bai isa ya kama ni ko ya ce wai ai na ci masa kuɗi ga shaida ba, saboda kwata-kwata babu account ɗina a ciki, kwata-kwata ba account ɗina a ciki. Shi yasa mu kula da kyau kuma mu fahimci yadda abin yake. Sannan abu na biyu da na fara bayani dangane da posting ɗin da aka yi cewa ga aran ma yana kawo dakta gulma na luwatsi, wai wani ɗan luwatsi ne a cikin masallaci, kuma lokacin da ake karanta hadisan manzon Allah. To sai aka yi posting a nan pejin. To da na tashi kun ga yadda na kiran Anwar, kuma na bashi saƙo zuwa ga waɗanda suke admin na wannan peji da mu ringa tsayawa kan mas'alar karatu. Dakta a matsayinsa na ɗan adam, a matsayinsa na mai kuskure, na mai saɓan Allah, zai iya wannan. An gane, duk da yake cewa su irin hanyar da suke bi kenan, to bai kamata mu bi musu ba in mun fahimci ba hanya ce ta karatu ba. Kamar yadda ne mu ƙarana da abin da yaron Dr. Isa Yelwa ya yi. Kaga yanzu in kai mu ƙarana da abin da dakta ya yi so dubu so miliyan, gwara abin da yaron ya yi, saboda abin da yaron ya yi na kuskure, dan bai kai tsananin yin zina ba ma tunda matarsa ce. To abin da ya yi na kuskure, saɓan Allah ya saɓawa. Mu fahimta sosai, Allah ya saɓawa. Shi kuma dakta gulman wani ake yi cewa ɗan luwatsi ne. Kaga wancan yana da haƙƙi kenan, wancan yana da haƙƙi kenan. Yaron ko zina yayi, na mu fahimta, ko zina yaron yayi, ballantana ma matarsa ce, sai dai ka ce yayi kuskure. To muƙaddara ma zina yayi da ita, ba matarsa bace. Shi kuma dakta gashi a cikin masallaci ana karatun hadisan manzon Allah, ana gulma wani yayi luwatsi. To in kai muƙaranarsa har a wajen Allah, wannan ya fi tsananin laifi, ya fi girman laifi, saboda wannan akwai haƙƙin wani a ciki. Wancan kuma zina haƙƙin Allah ne. Kamar yadda akwai ƙa'ida da take cewa huququllahi ta'ala mabniyatun 'ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun 'ala al-mushaha. An gane? Wato haƙƙoƙi na Allah, in ka saba wa Allah, su an gina su ne akan musamaha. Allah subhanahu wa ta'ala na yafewa, na ƙyalewa. Amma haƙƙoƙi na ‘yan adam su kuma sai an biya su kayansu. Shi yasa kaga wannan da aka yi gulmansa, shi sai ya ce ya yafe, shi ma wanda aka ce ya faɗi sai ya ce ya yafe, duk dai abubuwa. To amma wannan ba harka ce ta karatu ba. Wannan ba harka ce ta karatu ba, su dakta ne suka saba irin wannan.
Dakta ce, su dakta ne suka saba irin wannan, bai kamata mu mu ringa biyewa ba. Tunda a nan akwai manya wallahi masu hankali waɗanda suka san abin da suke yi, masu kishin sunna. Kai akwai malama ma na sunna wallahi da suke bibiyar wannan feji mai albarka. To ka kamata yi mu mutunta su, mu karrama su, mu girmama su ta shagaltuwa da harkar karatu kawai. Abin da bai shafi karatu ba, ko da wani ya bi wannan hanya ya yi amfani da shi, mu kan mu bi. Mu kawai a san mu a inda aka san mu shine hujjoji da buɗe littattafai a karanta, a san ma'anan kawai. Amma wani yayi gulman ɗan luwatsi, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shi ta shafa. An gane? Shi ta shafa, duk da cewa ko a matsayinsa na malami kamata ya koyar da kyakkyawar tarbiyya, amma tunda ya gaza bai koyar a nan ba, mummunan abu ake yi, to wannan kuma wani abu ne daban, amma dai bai shafi masail ɗin da muke tattauna ba. Da haka da Allah wannan nasiha ce, nasiha ce amma ga admin na wannan feji da kuma wanda ma zai iya zuwa wani feji nasa ya kafa wai dan ya goyi bayan Alkanawi. Ba na so ka goyi bayana da abin da yake ba harka ta karatu ba. Hatta ma waɗanda za su sa baki su Malam Anwar, wallahi ta ƙasa sai da na hana su sa baki. Daga ƙarshe ne dai da suka yi mun bayani na gamsu, suka ce su ba ni suke karewa ba, addini suke karewa, tafiyar sunna suke karewa. Suka yi mun bayani, Malam Anwar ya gamsar da ni, sannan sai na shiru. Tunda ni ma ɗin ai ba shaksiyata nake karewa ba. Mun fahimta, ba shaksiyata nake karewa ba ni ma. Inda kaddara, inda a ce ka kaddara hatta abin da ya faru na littattafai, in littattafan ba sa hannuna, da in zai je yana ta surutu yana ta kaza kaza kaza, wala baran ce komai ba, amma suna hannuna, dole kaga in haska su in wannan. Mun fahimta, wallahi shi yasa. To da haka da Allah wannan nasiha kenan, mu shagaltu da raddi na ilimi. Kada wani yayi wawanci mu ma mu wawanci, kada wani yayi jahilci mu ma mu jahilci, kada wani yayi zage-zage mu ma mu zage-zage. A'a, mu a san mu da tarbiyya ta karatu, ta buɗe littafi a karanta, kuma insha Allahu haka za mu ci gaba da yi. Fatan mu dai Allah isa duk abin da za mu yi dan shi, kuma Allah ya ganar da al'umma abin da muke so mu haska musu. Ko da a yau ba a gane ba, a gobe za a gane. Ko da a gobe ba a gane ba, a jibi za a gane. Kai, ko da a ce kaddara ba a gane ba Alkanawi yana raye, to kila bayan mutuwar Alkanawi za a gane. Yau in mutum ka faɗi gaskiya ya ji haushi ko ya zagi, a gobe in ya gane, Allah ya fahimtar da shi, addu'a zai ma, sai ce abin da Alkanawi yake ta faɗa kenan, sai abin da Alkanawi yake ta faɗa kenan. Sannan akwai waɗansu waɗanda suke kira na, musamman 'yan Ghana. 'Yan Ghana sun yawaita kira na, duk dai da yake in muka fara magana na fara gamsar da su, sai ka ji mutum ya faɗi kalmomin ma ni da ban faɗi ba akan dakta. Wallahi daga na fara wa mutum bayani sai ce duk ya san haka, sai ma ya faɗi wani mummunan abu a kansa wanda ni ba a taɓa ji na faɗi ba a bakina. To sai in fahimci kamar abin wato suna ganin cewa duk da akwai kashin a gindi, to amma tun da 'yan bida'a sun yi kaza, to kawai a rufe wannan kashin, kawai a ɗauke shi larura, ai akwai ma kaza da ake ganin alamarsa. Wallahi haka suke faɗi. Wa'yansu kuma a'a, ba su gane hakan ba, su wani abu suka gane daban, cewa ai da gaske ɗin ne sunnar aka dosa, da gaske ne kaza kaza kaza. To kaga irin wa'annan wa'anda suke waje ka iya musu uzuri, ka ce kishin addini ne ya kai su zuwa ga haka, cewa a zaton su addinin aka dosa, kishin sunna ne ya kai su ga haka, a zaton su sunna ake wa aiki. Kaga wa'annan ka ai musu kyakkyawan zato, duk da yake cewa su ma kuma suna da abin da ya kamata su yi akan mas'alar. Shine kai da kake can, kila kake Ghana ko kake waje, kila wani ma bai taɓa zuwa Najeriya ba.
Amma yana ƙoƙarin ko ya sa baki ko ya kutso ko ya kira ta waya, sai mu ce gaskiya bai yi abin da ya kamata ya yi ba, bai yi adalci ba. Saboda kai baka san dakta ba, kawai ganin dakta kake yi a social media. Kai baka rayu da dakta ba, kawai ganin dakta kake a social media. Kai ba a ƙasar dakta kake ba, a wata ƙasa kake daban, kuma wani ma baka taɓa zuwa ba. Ƙaddara ma da a ce ka taɓa zuwa ne, kun haɗu da shi, kun yi mu'amala da shi, wani ma baka taɓa waya da shi ba. Kawai nan wannan abubuwan nan kake ta hangowa suka ruɗe ka. To kaga alal aƙal wannan sai mu ce da kai wa kanka adalci da baka sa baki ba. An gane, saboda mu ne 'yan ƙasa, mu ne 'yan gida. Da haka mu ne muka san matsalar. Wata matsalar ba za ta ma faɗi ba, amma in muka haska ma za ka ga alamominta. Wata matsalar ma ba za ma ta taɓa ma faɗuwa ba, amma muka haska ma za ka gane. To shi yasa masu kira na da Allah, musamman 'yan Ghana, su kira su ce a yi kaza ko kaza kaza kaza, da Allah su daina kira. Eh, su daina kira. Wato duk abin da kaga mun yi, wallahi mun ga akwai maslahar sunna ne. Wallahi in ba maslahar sunna, wallahi ba za mu yi ba. Duk abin da kaga mun zo mun kafa mun yi, wallahi a fahimtar mu akwai maslahar sunna. In ba maslahar sunna, wallahi ba za mu yi ba. Dan muna da lokuta na abubuwa da yawa da za mu. Ina zuwa kasuwa, kamata in tafi kasuwa. Ina koyar da yara a makaranta, kamata in tafi aji. Amma kaga ina zuwa ina wannan abu. To da haka ni na san maslaha. Shi yasa kai da ka kutso kake ta kira na ta ƙasa, baka yi min adalci ba, baka yi wa addini adalci ba, baka yi wa kanka adalci ba, saboda baka san komai ba. Kai ba ɗan Najeriya ba, baka taɓa zuwa Najeriya ba, baka yi mu'amala da dakta ba, baka taɓa ganin sa ba, baka zauna da shi ba. Kawai sai ka kutso ka ce wai kai kaza, saboda akwai wayansu abubuwa da suka ruɗe ka. To kaga in zaka yi wa kanka adalci, shiru zaka yi. Kada wai ka ce ko Alkanawi dakata, kada ka ce ko Alkanawi kakkai, kada ka ce a'a, kawai ka zuba sarautar Allah ido. An gane, wannan shine adalci, shine aikin hankali. Amma kana can kai ta damuna da kira, wancan ya kira wancan, kuma duk wanda ya kira baya iya tattaunawa ya ba da amsa akan abin da aka tattauna. Shi kawai wani ra'ayi yake da shi sai ya faɗi. Na toshe wannan ƙofar, eh, na toshe wannan ƙofar. Eh, tunda dai karatu nake ba zage-zage ba, na toshe wannan ƙofar. Kuma yanda nake faɗi, to babu wanda zai ce kada ne karatu dai. Eh, ko da a ce ina ganin daraja ko kima wa'insu malama, ai ba sa hana ni karatu ba. Abin da su ma suka yi fa kenan har nake ganin kimar su. To dan me ni zan zo na yi abin da suka yi wai su ce kan ne? Kaga ba wanda zai hana ni, kuma har yanzu ba wanda ya hana ni. Kuma na kulle ƙofar da zama a hana ni, shi yasa zan ci gaba da yi. Wallahi na ga dama sai na yi halka 50, kuma ɗaya ba za ta iya karuwa ba. Eh, har yanzu ma bana bibiyar dakta har yanzu, dan na san yanzu in ya zo zagi na zai yi, ni kuma bana so ya koya mun mummunar ɗabi'a. Ya zage ni yau ban rama ba, gobe ya zage ni na zo na rama. Daman so ake yi a ga inda na zage shi. To bana so ya koya mun mummunar ɗabi'a, shi yasa bana bibiyar sa wallahi har yanzu. Bana bibiya in je in ga me zai ce. Ni dai in al'umma suka gane suka fahimta, to ni buƙata ta ta biya. Eh, al'umma suka gane suka fahimta, buƙata ta ta biya. Wannan shine ɗan abin da nake da shi da Allah. Eh, kuma a daina biyo waɗanda suke zage-zage, wallahi bana ji kuma ba zan taɓa ji ba. Eh, har shi karan kansa ba saurara nake ba. In kaga na zo da abu, an gane, sai dai wanda ya wuce, kuma zan bibiyi bidiyoyinsa na baya. Akwai ɓarna da yawa tafiyar sunna matuƙa, wallahi sai mun tono ta. Eh, akwai ɓarna, ɓarna, ɓarna mai sunan ɓarna da yawa tafiyar sunna. Tunda mun fahimci cewa jama'a suna ruɗuwa, suna ruɗuwa da wannan abu, to sai mun haska. Idan Allah ya fahimtar da mutum ɗaya biyu, muna da lada na shari'a da yayi. Inda ke ta subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum warahmatullahi.